Tun jiya dai ake ci gaba da nuna ma juna yatsa a tsakanin ɓangaren Aminu Ado Bayero da shi da Sunusi Lamiɗo Sunusi, tun bayan da aka ji an ƙara miƙa wato Aminu Ado Bayero ƙara, wanda ake zargin cewa Sunusi Lamiɗo Sunusi Sarkin Kano shi ne ya miƙa wannan ƙara, inda yake magana akan cewa a dakatar da Aminu Ado Bayero da ci gaba da gyaran da yake yi na Nasarawa. Wannan dai dambarwa ta ƙara kunno kai ne a tsakanin ɓangarorin biyu. Dama dai ana ci gaba da rikici ne na ɓangaren abin da ya shafi masarautun Kano, inda kuma ake ganin cewa har yanzu sarki biyu ne a cikin jihar Kano, tsakanin tsagin jam'iyyar NNPP da tsagin jam'iyyar APC. Wannan dai dambarwa na ci gaba da rura wutar a tsakanin ɓangarorin biyu, wato ɓangaren Sunusi Lamiɗo Sunusi da ɓangaren Aminu Ado Bayero. Sai dai mutane na ci gaba da ganin cewa wannan rikici da ake yi musamman ma a ɓangaren masarautar Kano bai rasa nasaba da rikicin da ke faruwa a tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda dai tuni dai aka san cewa ba a ga maciji a tsakanin ɓangarorin biyu, inda ake ci gaba da takun saƙa. Sai dai abin da ke zuwa yanzu musamman ma akan wannan rikici na sarauta shine wannan sabon wato ƙara da aka kai Aminu Ado Bayero, wanda Sarki Sunusi shine ya aika da wannan saƙo ko kuma ya miƙa ma kotu wannan ƙara, inda yake cewa ya kamata a dakatar da Aminu Ado Bayero akan wannan gyare-gyare da yake yi na masarautar da ke Nasarawa. Wannan na zuwa ne tun bayan lokacin da ake ganin cewa dambarwar siyasa na ƙara ƙamari a tsakanin ɓangarorin jam'iyyu biyu, wato ɓangaren jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Wannan dai dambarwa dai an daɗe ana ci gaba da yin ta tun bayan lokacin da wato jam'iyyar NNPP ta samu nasara a tsakaninta da jam'iyyar APC, wato a zaɓen gwamna da aka gabatar a jihar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallo cewa yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙara rura wutar rikici a tsakanin ɓangarorin biyu. Abdullahi Umar Ganduje dai da shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da dai mataimaki ne da wato gwamna ne da mataimaki, wanda ake ganin cewa da suna tare, to amma daga baya kuma suka zo suka raba gari. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata a miƙe tsaye wajejen ganin waɗanda za su kawo ƙarshen wannan dambarwa. To sai dai tuni malamai suka ci gaba da kiraye-kiraye, inda suke cewa wato ya kamata a ce an daidaita tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso, amma abun kunya ne a ce har yanzu tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da Kwankwaso a ce an rasa waɗanda za su wato daidaita tsakanin ɓangarorin biyu, wanda wasu ke ganin cewa sai ka ce babu manya a arewa. Wannan da ya rura wutar rikici na ɗaya daga cikin abin da ya jaza har wasu al'umman ma suke asara, inda tuni aka fara rushe-rushe a jihar Kano, inda wasu ke tabbatar da cewa wato kamar yadda gwamnan ya yi alkawari, tabbas ya tabbatar da cewa duk wanda ya sai filin gwamnati to ya sani cewa ya sai banza, wanda tuni bai daɗe da hawa mulki ba ya fara rushe-rushe a jihar Kano, wanda tuni da an daina kuma sai gashi a cikin 'yan kwanakin nan an ci gaba da wannan rushe-rushe, wanda wasu ke ganin cewa wannan rushe-rushe babu inda zai kai jihar Kano sai illa ya kai ta wato ta dawo baya kamar yadda aka sani, wanda kuma ya kamata a ce Kano tana ci gaba. Ko a wancan ɓangaren ma akwai wanda ya hito a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ya hito yake nuna ma wato yake nuna cewa jihar Legas ta fi Kano, inda yake magana cewa ma babu abin da Kano ke fuskanta musamman ma yanzu sai dai koma baya, idan aka duba da irin rushe-rushen da ake yi ko a jihar Legas ma ba irin wannan rushe-rushe. To sai dai shi a ganinsa cewa wannan na ɗaya daga cikin abin da yake dawo da Kanon baya. Tuni dai wasu suka ci gaba da goyon bayan mai wannan magana, inda suke cewa maganar shi akwai ƙanshin gaskiya, domin kuwa ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan rushe-rushe da ake yi a jihar Kano, domin kuwa a yanzu duk rushe-rushen da aka yi to ana ɗaukar shekaru ba a dawo wato ci gaban da aka samu na koma bayan ba. A nasa ɓangaren dai yana nuna cewa wannan abubuwan na ɗaya daga cikin abin da ya sa wato jihar Kano ɗin ta dawo baya, domin kuwa ya kamata a ce an samu ci gaba da sauye-sauyen abubuwa musamman ma a jihar Kano. Abin dai jira a gani shine ko wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu na jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC da kuma ma wannan rikici da ke faruwa a masarauta, shin ko wasu manya ne waɗanda za su shiga a tsakani domin su kawo ƙarshen wannan rikici da ke faruwa a tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje.